Ƙarshen mari ma kashe ki zan yi.
Kashe ni zaki?
Kwarai da gaske.
Lalle kan zaki kashe ni.
Wannan abin da zai baki ba zai taɓa komai daga cikin dukiyarsa ba.
Haka ne, mama.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Eh, a'a.
Ban gane eh ba, a'a ba. Ta yaya amsoshi biyu za su kasance a gurbi ɗaya?
Kinga.
Ni ba kalar soyayya ba ne saboda ba na yin ta. Na baki lafiya.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu da sassafe zan bugo sammako in zo in same ki.
Ba fa na son kishiya. Kuma ba na son kishiya ne kawai saboda na isa.
Duk isanki baki kai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha ba.
Tun kafin ka tafi bautar ƙasa nake da kwan soyayyarka. Na yi tunanin makaranta ne ya ɗauke maka hankali, baka kula da soyayyata. Ashe ba haka ba ne.
Ina so ki sani, ko da Aisha ta yarda za ta koma gidan wancan tsinan nan, to ni kuma ba zan lamunta ba. Saboda ni na sha wahalar haihuwarta, ba zai yiwu shi ya same ta ta sama kuma ya salwantar min da rayuwanta ba.
Ki haƙuri, Umma.
Ni kam nake ganin da mun shiga daga ciki zai fi.
A'a, nan ma ya isa.
Me haka? Me zan gani haka?
Me haka dan Allah?
Ba cewa ta zo kashe ni ba, to kafin ta kashe ni, ni bari in kashe ta.
Ki ƙyale ni, wallahi sai na kawo ƙarshen wannan kilakin wallahi.
Tsohuwar kilaki? Tsohuwar kilaki ta wuce ke, ki je ki bi ɗa ki bi uba saboda masifa irin taki, ai wallahi tallahi tun da dai kika shiga cikin bariki, ko dole sai kin ga.